Wannan shine shugaba na Druze ɗin da suke cikin Syria, wanda ake ce da shi Sheikh Aqil. In kun kunna wannan bidiyo, za ku ji inda yake ta farawa da bismillah har da yau Annabi salati, da sunan cewa shi wa'annan mutanen musulmi ne. Amma haƙiƙanin gaskiya Druze ba musulmi ba ne. Su ne ƙirƙirarrun mutanen da aka ƙirƙire su. Asali an taɓa ƙirƙirar su ne a ƙasar Masar. Ana aka fara ƙirƙirar su. Wasu mutane ne wayanda aka ƙirƙire su, wata firƙa ce ita ma ta musamman aka ƙirƙire ta, wanda a taƙaice shi ne asalin abin da ake so musulmi ya kasance. A raba shi da Allah, a raba shi da Alƙur'ani, a raba shi da sallah. A halin yanzu Druze, idan ka kalli shigarsu da gemunsu da hai'arsu, za ka ɗauka musulmi ne. Amma Druze ba sa sallah, ba sa karanta Alƙur'ani, ba sa, akwai ɗabi'u da yawa, arkanul Islam ɗin nan da yawansu ba su da su. Su yarda da alƙiyama ba, abubuwa da yawa waɗanda musulunci ya zo da su ba su yarda da shi ba, hatta cikin arkanul Islam ɗin wanda aka gina musuluncin nan guda biyar ba su da shi. Amma a shigarsu da zamansu da zauna su ga suna wani abu mai kama da lazimi da wasu abubuwa duka, za ka gan su kamar musulmi ne. Su yi rubuce-rubuce, su yi salati, su yi kaza, amma Druze ba musulmi ba ne ba. Su ma ƙirƙirar Isra'ila ce. Ƙirƙirar Isra'ila ce. Kamar yadda ita ma Britain ta ƙirƙiri nata sabon addinin, to ita ma Isra'ila ga nata sabon addinin ta ƙirƙira, shine addinin Druze. Ɗan uwa, wannan shine abin da ake so a maye gurbin musulmi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yi haƙuri da irin yanayin maganganun namu na kwana biyu, suna da nauyi ƙwarai da gaske. To ya zama dole ne mu faɗa a hakan, saboda a yanzu abin ke faruwa kuma za mu ankarar da mutane. An ɗauko Druze ne a tuna wa duniya cewa su ne musulmi, kuma haka ake son a ga kowane musulmi ya kasance. Hai'a ce kawai ta musulunci, amma babu ruhin addinin musuluncin kwata-kwata a tare da mutane. Su za a ba wa mulkin ƙasar, su za a ba wa tasiri, za a karɓa mulkin daga hannun Jolani, ana haɗa su yanzu da haɗin gwiwa da su Kurdawa, a haɗa su su yi aiki domin su ɓarar da gwamnatin Jolani. In sun ɓarar da gwamnatin Jolani kuma, sai su zama su ne suka mamaye. Dama su Druze mutane ne waɗanda rabin rayuwarsu ma ko rabin adadinsu yana cikin Isra'ila. Suna nan suna rayuwa a Isra'ila, akwai su a Lebanon, akwai su ha Iran, akwai su irin waɗannan mutanen. Akwai su, kuma an shirye su ne dama don wannan dalilin. A maye gurbin dukkanin musulmi da su, su zama su ke jagorantar musulunci, su zama su ne shehannan musulunci, kamar yadda suka shirya yadda za su kowane addini, ko in ce kowace furƙa, musamman furƙoƙin addini guda biyu da su ne manyan mashahurai, wato Shi'a da Sunna. A Sunna sun ƙirƙiro wata sabuwar sunna wacce suke son ta maye gurbin tsohuwar sunna da kowa ya sani. Sannan a Shi'a sun ƙirƙiri furƙoƙi a cikin Shi'a don ta maye gurbin tsohuwar Shi'a da aka sani. Sannan idan an maye gurbin, wani addini ake son a tarar? Shine wannan addini na Druze, wanda a yanzu gashi nan sun fara ɗora ɗan ba, za su yin share, zai zama Siriya ce ƙasa wacce za su ba da misali da ita. ‘Yan uwa, kuma ko su Druze ɗin ba tsayawa za su yi ba, da zarar sun gama karɓe Jolani, sun kashe wanda za su kashe, to abin da zai faru shine su ma Druze ɗin za su share su, tun dama ba su ne su ba, kuma suna da buƙatar wurin. Sai su share su, su yi mai da su kamar wasu bayi, ya kasance su ne sojoji, su ne kaza, su ne kaza, su ne duk abubuwan da za su yi aikin wahala da wasu al'amura, amma ƙasar ya kasance ita ma ta zama ƙasarsu. Za su mai da hankali gurin yaƙar Iraki da kuma Labanan. Babban laifin Jolani a yanzu, sun so a ce ya zo ya shirya yadda zai yaƙi Labanan ko kuma Iraki, amma har zuwa yanzu sai ya nufa zai tafi sai su dawo, sai sun tafi bakin boda.
Kuna kallo muna kawo rahotanni, an ɗan yi ba ta kashi sai a dawo. Saboda haka sun fahimci Jolani ɗin nan ba zai iya musu aikin ba, dole ne su kawar da shi sannan su kawo wanda zai musu wannan aiki. Wannan shine gaskiyar zance, abinda suke ta faman fafutuka a kansa kenan, su ga cewa sun yi nasara akan mamaye Lebanon, sun kuma samu damar kutsawa ƙasar Iraki domin ya kasance sun samu damar cimma Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Assalamu alaikum. Wato yan uwa, wannan kuma wani abu ne ba da dariya. In ba ku manta ba, sak haka aka yi wa Asad. To gashi nan yanzu an zo za a ƙara maimaitawa. Haka suka dinga fitowa ana ba su kariya, suka dinga ɗaga tutar sabuwar Siriya. To gashi nan yanzu an fara ɗaga sabuwar tuta, za a maida waccan. An fara amfani da irin F-13, F-15, F-35 wurin kai musu hari. Isra'ila ta fito ganga ganga hararsu, ta fito yaƙi take da su sosai. Kuma wani location da bata sani ba, ta san komai na location ɗinsu, ta san inda headquarters su take. Da haka mutuwa za su yi kamar fari, haka ta kashe su. Kisa za ta yi musu, ba wai kisa irin na hankali ba. Shi yasa aka ce ba a faɗi adadin wanda suka mutu jiya ba. Yasa shi kanshi da minista ɗin ya ce su zauna a gidaje mutane. Ni wallahi har ga Allah ina ganin laifin 'yan Siriyan nan da tuntuni su ma, wanda ka san kai ba ɗan takifir ɗin ba ne da ka zauna. Wallahi tun lokacin satin Asad ɗin nan ya kamata a ce duk wani mai hankali mai ilimi a garin yana fita yana ban musu ƙasar su, sai ta bidibirin su su kaɗai. Ma nukiliya ce Isra'ila ta maka musu, shikenan mu ce Allah jikan musulmi. Tana ci gaba da rarakar Turkiya a ga wancan masifa ta Siriya, digging ɗin da te da tanajin da kashe kuɗinta. Isra'ila tana da gargazar shi, tana da gargazar yaranta daga ko'ina a Siriya da ta kafa da base base ɗinta da sojojinta. Gashi nan ana ta ƙara wannan kuma ga wutar daji. Yasa yayi shiru mutumin, ya ga ƙarshen munafunci, an nuna mai shi ƙaramin munafiki ne. Ya ga ƙwal'uwar daka yadda ƙarshe yadda munafukan gasken suke, ba irin shi ba. To Allah ya kyauta. Yasa bakin shi ya ɗan yi shiru da wannan surutan ƙarerayin da ya saba. Isra'ila sun nuna mai su suwaye, ya gani. Da ta kai hare-hare a Siriya don ɗaukar fansar kisan 'yan Shi'a Druze. Yanzu don Allah jama'a, da mutum ba a Nurul Haq yake bai ji wannan labarin a RFI, rediyon Faransa, sai ka ɗauka haka ne. Amma sai Allah ya sa mu da muke wannan gidan, 'yan Druze ɗin nan na ɗayan ba musulmai ba ne, na biyu shigar ma da suke sun fi kusa da sufaye, amma ƙirƙirar tasu da aka yi an fi kusa danganta su da sufaye. Amma yanzu kalli abin da rediyon Faransa ta ce. Mu da muke gidan da muka san suwaye Druze kwata-kwata fa, tintin dakta ya taɓa ɗauko mana. Kuma ko yanzu idan ka je ka bincika, ɗan uwa, ka je kai googling ka gani, gaba ɗaya kowa san Druze ba musulmai ba ne su, kwata-kwata ba musulmai ba ne. Addini suke yi na su, sun yarda da kowane addini, sun yarda da Hindu, sun yarda da wannan. Gashi ana kallo Isra'ila tana kashe, ba ta da abokan rigima sun 'yan Shi'a, kuma nan wasu a ce wai ta zo kuma tana kare 'yan Shi'a. Da Allah ka ga rainin hankali, dan Allah da Annabi ka ga rainin hankali. Gaskiya social media na tana tona mu mutanen nan asiri, tana tona musu asiri. Da haka suke wa mutane wannan karyace-karyacen kawai a zuwa ɗauka aji. Hai, Allah ya kyauta.